Aminullah, Aminullah, Aminullah. Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba.
Alhikima, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga ka sha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Ɗaya ta ɗara goma.
Alhikima.
Mata mai himma.
Alhikima.
Kanmu za mu wakima.
Alhikima.
Mu muta da ikama.
Alhikima.
Mu tashi da hanzari mu wuce babbar santar ga.
Alhikima.
Kyakkyawan magani za su yi mana ba wata burga.
Alhikima.
Ni dai canza na je mai gida na kai ma dirga.
Alhikima.
Birnin mu da ƙauyuka al'umma
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya lafiya kuwa?
Ba lafiya.
Malam, me yake faruwa? Malam.
Akwai wani abu da yake so ya faru ga yaran nan Aminullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, me yake shirin faruwa da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kwantar da hankalinka. Za mu kai kama inda ba za ka taɓa dawowa ba. Kaga ma ba sai mun tsaya wani wahalar da kai ba. Kaga ba sai mun sake haɗuwa da kai ba gaba ɗaya.
Dan Allah ka ku illata ni, dan Allah Jabi. Dan Allah ku haƙuri, ku illata ni.
Ni wannan magana ta ka ɓata min rai take.
Ɗauki, tunda nan ba gidan tsohonki ba ne, ki ƙara gaba.
Mama, ki yi haƙuri, menene ya faru?
To in renin hankali, ni za ki rena hankali ki ce min biki san me kika yi ba? Kin san abin da aka yi.
Wallahi mama, ban san komai ba.
To za ki sani, za ki sani, ɗauki jakarki ki tafi. A je can a ci gaba da cin gabza kuma maza ki kama hanya ki fita, ba na son ganin ki daidai da daƙiƙa ɗaya a cikin gidan nan.
Mama, na durƙusa ne ba domin in ci gaba da zama a gidan nan ba, sai dai domin in baki haƙuri da kuma in san laifin da na aikata miki a gidan nan.
To na ji, kin ce biki sani ba ko? To yanzu zan sanar da ke, ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni, duk da cewa na san kin sani ɗin, munafuncin ku ne irin na 'ya'yan talakawa. Alhaji ne ya ce zai aure ki na nan gidan. Kin ga ku ai kin zame min bala'i a cikin gidana.
Aure kuma mama?
Kwarai da gaske.
Wallahi ban sani ba, bai taɓa gaya min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki, inna lillahi a kanki. Yanzu kin sani na gaya miki, saboda hakan tattara kayanki ki ɗauki jakar ki tafi. Wa ba za ki ɗau jakar ba, ta nauyi take miki ne?
Zan tafi mama, amma ina so kafin na tafi ina da buƙatar na san laifin da na aikata, saboda ya zama hujja idan na je gida na sanar musu. Duk da na san da cewa za a jingina min laifin ne gaba ɗaya a kaina, amma babu komai, kaddara ta ce a haka.
Tashi ki tafi, wai jakan nauyi take miki ne da ba za ki ɗauka ba?
Da na san wannan ce matsalarki, tabbas da na ki yaƙi, domin ina da wanda nake so a zuciyata, kuma babu wani namijin da zai maye min madadin shi. Na gode sosai Hajiya, kuma don Allah ina roƙo ki wa Alhaji godiya. In dai a kaina ne kuke samun wannan matsala, to in Allah ya yarda matsalar ku ta ƙare. Kuma ina muku godiya da karramawa da kuka yi min, babu dangin iya ballantama na baba. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Hajiya. Ya ni gani ku cirko cirko?
Babu komai.
Babu komai na gaje ka? Me ya faru?
Gida zan tafi.
Akan me? Me zaki a gida? Aimana, gaya mu. Aimana, gaya mun abin da ya faru. Idan dai kina ganin kimata, ki koma ciki ki ji na gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Sai
Wallahi ba zai yiwu ba, ba za a
Dan me zan riƙa faɗa kina faɗa? Dan me zan kafa doka a gidana sannan ki karya min ita?
Saboda ni ma gidana ne ai.
To ko kin fara gani wallahi in dai ni ne.
To menene a ciki? Wallahi bari ka ji gaya maka, na rantse da Allah ba zan taba zira ido in bari kai wannan abun kunya ba. Haba Alhaji, in an san girman, in an girma a san an girma mana.
To ba sai ki bani takarda ba. Sai ki sake ni tunda kin gaji da zama da ni.
Ai kai kanka ka san ba sakin ba a hannuna yake ba. Da a ce hukuncin saki a hannuna yake, wallahi azimu da tun na gama sakin ka. Yo me a cikin ido ban da ruwa?
To saboda haka tunda baki da wannan yancin dole haka zaki haƙura. Kuma kuna ji kina gani a gaban idonki komai zai wakana wallahi.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi wannan abun kunya ba da ni ba, wallahi ka ji na gaya maka.
Kin ga billahi lazi ina jan hankalinki.
Ki guji irin abin da za mu riƙa sa'in sa da ke muna ɗaga murya. Ki guji abin da zai sa wani daga waje izo yana shiga tsakaninmu ana ƙoƙarin raba mu. Wallahi ki ji na gaya miki. Amma kuma ki sani dole abin nan sai na yi shi wallahi ke baki saki ba.
To ai ko wallahi bari ka ji in gaya maka, na rantse da Allah sai dai a sake yaƙin Saddam da Bush, wallahi matuƙa za a yi wannan abin.
Sai me? Ai in yaƙin duniya za a yi, bari ki ji. Wallahi in dai da ni da Aimana za mu tsiri sai ku je can ku ta kayan bindigogin ku. Kwarai da gaske.
To bari ka ji in gaya maka, wallahi Alhaji idan ma ni na amince wannan auren, wallahi yarka ba za ta yadda da wannan kwamacala ba, domin ko kwamacala ce kwaɗam.
A'a, a'a, kada ki sako Azima cikin wannan magana. Azima ƴata ce, ba ta da hurumi a nan, wallahi ba ta isa ta hana ni abin da na ƙudurin yayi ba. Kin ji na gaya miki, kada ma ki je wajen kwashe kwashen neman abokan yaƙi ki saka ta ciki.
To wallahi wallahi ka ji na rantse maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar ka ce zaka auri ai mana a gidan nan, na rantse da Allah sai na kunna gobarar da duk yan kwana-kwanan garin nan ba su isa kai, wallahi sai dai in kona mu a cikin gidan nan gaba ɗaya, kowa ma ya rasa wallahi.
Sai dai ta ciki. Aure sai an yi shi.
Abba, magana aure fa na ji kana yi.
Eh, laifi ne?
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Da alama nan ne gidanku ko?
Eh, nan ne gidanmu.
To shikenan, sai gobe idan na dawo.
A'a, ba sai kin dawo ba.
Saboda me?
Saboda babu buƙatar hakan.
Kai haƙuri, na ga kamar baka son tambaya da yawa, amma ba zan iya hana kaina zuwa ba.
Saboda me?
Dalilin ban sani ba, amma tabbas tunda na ganka na ji wata irin ƙauna a kanka. Ina jin ka a raina kamar mun shekara da sanin juna. Sannan ina jin ka a jikina kamar wani ɗan uwana na jini.
Ikon Allah.
Don haka, kar ka hana ni zuwa inda kake. Ban ce kai sai ka zo inda nake ba. Girmama abin da ido yake burin gani wajibi ne a rayuwa. Don haka, ina girmama duk wanda ya zo rayuwata da alkhairi.
Kar ki saurin gaskata hakan, saboda zuciya da gangan jiki duka gaibi ne.
To menene zahiri?
Ba komai ne yake zama zahiri ba.
Sunana Hamida, 'yar Alhaji Rabi'u mai yare.
Ikon Allah. Na gode da kulawarki sosai a gare ni. Ba zan taɓa manta halaccinki ba a rayuwata.
Don Allah ka yi ƙoƙari ka yi nesa da mutanen nan gudun abin da zai je ya zo. Saboda zuciyata ba za ta iya jurewa ba.
Insha Allah.
In ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce.
Yau na fara ganinsa, amma girman soyayyarsa kamar ya shekara a zuciyata. Me hakan yake nufi?
Abba, kamar magana aure na ji kana yi.
Eh. Laifi ne?
A'a. Amma Abba dan Allah, ka yi haƙuri.
Ki kiyaye ni, kar ki saki ki samu baki cikin harkata. Kin ji na ga miki.
Ka yi haƙuri Abba. Amma wace ce kake son auren?
Aimana ce.
Aimana, Abba wannan 'yar ƙaramar yarinya? Ai da ka auri wannan yarinya Abba gwanda ka auri mata uku.
A'a, ya haka? Azima, me haka? Bakin ciki ke da farin ciki na ke kuma a rayuwa? A saurara da Allah, mene miki? Laifin mene miki Azima? Wannan mugun fata ne ai.
Ki ƙyale ta mana, shawara take bayarwa.
Kamar yaya? Wace shawara ce za ta bayar gurguwa?
Momi tsakanin da Allah wannan 'yar yarinyar zai ta aura wallahi na tsane ta.
To ko billahi lazi sai dai ki shirya ki nemi dobul barrel ki kashe ta a huta. Dan wallahi in dai Aimana tana da rai ina tabbatar miki da cewa saura kiris ta zama babaki.
Babarta a ina? Wallahi baka isa ba. Wallahi ba a isa ta zama babarta ba wallahi. Kuma mu zuba da ni da kai wallahi mu gani. A yi din.
Allah kar ya nuna min wannan ranar da idona.
Baiwar Allah. Kai, kai lafiya?
Me haka? Menene?
Me ya faru da kai?
Babu komai. Babu komai, Umma.
Kai mana bayani menene?
Baba? Wani ne zo ya gaya muku?
Aminullah, bar dai in gaya ma gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron hasashen mumini don yana kallon abubuwa ne da hasken Allah. Ka gane? To ni a jikina ne na ji kamar wani abu yana neman ya same ka. Yanzu nan tsayuwar da muka yi da ita so nake in mata maganar to kwakwazan mata ba na kasa gaya mata. Gara in gaya ma gaskiya.
Tabbas haka ne. Sun biyo ni kuma sun so su cin mun, amma sai dai Allah bai ba su nasara a kaina ba. Allah maɗaukakin sarki ya kare ni da kariyarsa.
Wayannan dai lalatattun yaran ne.
Su ne dai, baba.
Wannan wace irin masifa ce, malam? Wannan wani irin tashin hankali ne, a hura wa yaro wuta a hana shi sakat.
To ka hutar da ranka. Ka sani duk mutumin da ya zama mutumin kirki to mutanen banza za su kalubalance shi. Duk mutumin da ya zama mutumin banza mutanen kirki za su kalubalance shi. Kowaye kai ba za ka huta ba. Amma in ka san tsakaninka da Allah da al'umma tana da kyau, ka ci gaba da harkarka kawai. Je ka kai wanka ka yi shirya ka zo ka fita.
To shi ke.
Umma, ba ki ga annabawa irin gwagwarmayar da suka sha da mutane ba? Allah fa ne ya turo su da gaskiya ta ƙarshe, amma ba su huta ba. To ballantana wani ɗan adam irin mu. Allah ya rufa asiri.
Hamida. Hamida. Lafiya, tunanin me yake ne?
Babu komai.
Ɓoye min ke kenan ko?
A'a.
To faɗa min tunanin me yake?
Ka yi haƙuri.
Ban karɓa ba.
Kar ka min haka.
Ki sani cewa ba na so in kama ki da laifin ɓoye min wani abu wanda ya kamata in sani a tattare da ke. Lalle ya kamata ki gaya min menene yake damun ki ko kuma tunanin me yake domin in sani.
Haka ne. Habib, ina cikin damuwa wanda ni kaina ban san dalilin damuwar ba. Habib, ba na ɓoye maka zahiri da baɗili na damuwata saboda na ɗauke ka duniyata. Amma me yasa kake tantamar gaskiyata?
Na so mu ganin sabon wani abu ne a tattare da ke, ma'ana baƙo.
Ni kaina haka na tsinci kaina a lokacin nan.
Shikenan. Bari magana haka. Bari maganar. Ya magana aurenmu da ke?
Habib, ka ban lokaci.
Kamar ya, wani irin lokaci zan baki kuma?
Kar ka damu, sannan kar ka fassara maganata da wata manufa daban. Da sannan za ka gane abin da nake nufi.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Yawwa, kina lafiya? Allah ta tashi ki zauna, tashi ki zauna. Zauna. Ban ni ce ki zauna ba.
Wani abu ne guda ɗaya nake nema daga wajenka.
Faɗi ko menene, ba guda ɗaya ba, in ya kai guda uku ko fiye ni zan siyo miki shi, ko menene. Gaya mun me kike so.
Don Allah don Annabi Alhaji ka rabu da ni.
Ya? Me?
Ina so ka samo min farin ciki tsakanina da iyalinka. Ina fuskantar tsangwama da tsana a wajen iyalinka. Don Allah don Annabi ka taimaka ka sama min sauƙi.
Yanzu kina nufin aure na da ke ba zai yiwu ba?
Ka yi haƙuri, ba na ƙi ka ba ne ba don wani muni ko kuma wani abin tsana a wajenka. Saboda ina da wanda nake so a zuciyata tun ina ƙarama, amma ban gane hakan ba sai da na girma.
Wane ne?
Aminullahi.
Ya? Wa?
Aminullahi.
Aminullah in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba.
Salamu alaikum, me shayi? Zo ka bani shayin nan da Allah.
Aminullah, baka zama macucin kowa ba. Amintacce, baka bar gabaran tuba ba.
Aminullah ko? Eh, ni ne.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika, ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12. Zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina da sa'a kan lamarin nan naku. A duk lokacin da na fito neman ki kuma sai mu haɗu.
Na ga yanzu kika zo, gashi kuma na ga kina ƙoƙarin yanzu za ki fita.
Ka sami biro da takarda ka ringa rubuta lokutan fitar mu. Lokacin da aka yi albashi sai ka wanke ƙafa ka tafi banki.
Me yasa ka furta kuma na ga kun dawo? Ko wani abu ne ya faru?
Muna jin ki faɗa abin da kike son faɗa ko. Wallahi daga ganin ka baka da gaskiya.
Ba sai a yi hukunci ba idan ki tabbatar.
Sanin kowa ne cewa irin dambarwar da aka tafka da kuma turka-turkar da aka sha tsakanin wannan mata da mai gidanta.
Na yanzu ko na anjima, na gobe ko na jibi.
Kudindine da kuma babake da shi kadai irin almundahana da take masa. Wannan yasa muka kawo muku kashi na farko inda kuka ga inda aka dambarwa a cikin wannan katashirin mai suna Ranar Farko kashi na biyu.
Da na san ku 'yan iska ne, da ke da uwar taki da auren naki da ba zan yi ba, da gwara in je in sai lemun tsami in dinga sa ina kwanciya ta.
Ranar Farko kashi na biyu.
Umma, an dawo kenan.
Au, wai dama zargi kake yi kake zaune da ita?
Ai duk wanda kike ana yabansa to gaba ɗaya bai da laifi, amma Naja'atu gaba ɗaya ƙatuwar karuwa ce.
Ranar Farko kashi na biyu.
Ya Umma.
Ranar Farko kashi na biyu zai ci gaba da zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Ranar Farko TV ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Kina tsoron Allah kuwa?
Shiryawa Musa Adam Ramas, ba da umarni Usman Adam. Ranar Farko kashi na biyu.
Shine za ka tafi can wajen wata matsiyaciya kai ta washe mata baki, ni kuma kai ta haɗe min rai?
Ranar farko, matar ta ɗauko ɗawainiyarta, matar ta zo da sabon salanta, matar neman fita take yi. Menene mafitar? A ina za a ƙare?
Haka rayuwarka ta canja gaba ɗaya, har 'yan mata kake bi, ka zo ka bi matan aure, an yi ma a kaina na gani.
Ranar farko.
Ranar farko ta daban da ranar karko.
Wane ne? Sai a yi shi yanzu a gaban kowa.
Ko ki nace ka je ka ɗebo 'yan sanda ko? Ina za ka je?
Ciwo dai tsananin sabon ku sauƙi na samuwa, hakan shi ya saka muke talale da idan ruwa. Ba wata cuta mara magani sai dai mutuwa. Alhikima kuma karin da zafi ku yi mana inuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kasashen waje har gida kusa hanyo dariya. Tutar Alhikima tana kaɗawa duk safiya. Kuna jure ɗawainiya ba kwanunin gajiya. Tuntuni mu mun gane aya ta yi daban yi ta da tsakuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Ya Allah, mun gode maka da samun Alhikima. Kai ne ka hore musu suke taimana hidima. Fannin cututtukan da ke damun al'umma. Alhikima tuta sun daga gunsu mutane ke yin zuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima, da tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Aminullah